بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 8 ga watan Rajab, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 28 ga watan 12 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kenan muna 28 December 2025, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 77 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, na babban malamin hadisin duniya Abu Abdurrahman Allamatul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan karatuttuka su zamana sila mu duniya da lahira. Alhamdulillah, kenan insha Allah ta'ala kafin mu shiga cikin karatu muna sanar da yan uwa cewa karatuttuka kusan duk karatuttukan da muke yi mun dakatar da su, mun maido su nan wurin, banda karatun usulus sunna da muke yi a cikin masallaci na Site Tawaye. Kenan sauran karatuttukan mu da ma sabi za mu rinka gabatar da su a nan ne insha Allah. Kamar yadda kuke gani cewa wannan shine wurin da muka ce za mu gyarawa mu ci gaba da karatuttukanmu. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abin ya zama na silar mu duniya da lahira. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna baki ɗaya. Kuma akwai ‘yan uwa da dama wanda sun kama, wasu da gangan jikinsu, wasu da dukiyarsu, wasu ma da gangan jikin nasu baki ɗaya, wasu kuma da shawarwari. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan magabatanmu baki ɗaya, ya sa mu dace duniya da lahira. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, muna karatu wannan littafin Sifatu Sala. Bayan shi kuma insha Allahu ta'ala gobe in Allah ya kai muna rai tsakanin magariba da isha'i za mu ci gaba da karatun littafin Arba'una Hadis tsakanin magariba da isha'i.
Sannan ranar Laraba, Mercredi, in Allah ya kai muna rai, za mu fara karatun littafin Akhdari, Ahalari, shi ma tsakanin magariba da isha'i insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace baki ɗaya. Kenan karatunmu wancan mun tsaya inda malam yayi bayani alqiyamu ila raka'ati thalitha thumma rabi'a, shine tashi daga in mutum yayi sallah azhar ko sallar la'asar, to mutum zai miƙe zuwa ga raka'a ta uku sannan zuwa ta huɗu. To shine malam yayi bayani, ina ji mun ida wannan babu ma har mun shiga babun da yake muna bayanin alqunut a cikin sallah. Kamar yadda muka ce shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya ida zaman tahiya, in yayi raka'a biyu wannan ya zamna ya karanta at-tahiyatu lillah har zuwa ƙarshe, sai ya hada da salatin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad har zuwa ƙarshe, ba wani salati ba. Muna fahimta ko? Sannan ana karanta tahiya ne da salatin annabi a duk inda aka zamna raka'a biyu. Sannan mutum yana karantawa yana kaɗa ɗan yatsan shi. Muna fahimta? Sannan ɗan yatsan kuma kana kallon shi lokacin da kake tahiya, ba gaban ka kake kallo ba ko inda zaka sujada, a'a, ɗan yatsan kake kallo. Da ya wanda dai muka fara karatu su sun sani ko inda muka zo wurin zaman tahiya duk mun yi wannan bayanin. Hadisai ne annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kuma kada ɗan yatsan nan a cikin sallah ya hi tsanani ga shedan saman kan ka ɗauki guduma ka buga mishi. Muna fahimta? Kenan mutum bayan ya karanta at-tahiyyatu lillahi, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To duk mutum yana karanta wannan yana kaɗa ɗan yatsan shi, sannan kuma idan ka yana ga ɗan yatsan kana kaɗa shi da sauri. Muna fahimta? To yanzu mutum ya ida wannan raka'ai ta biyu, to yanzu mutum zai miƙewa zuwa ga raka'a ta uku. Ya mutum zai miƙe zuwa ga raka'a ta uku? Shine malai ya ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanhadu ila raka'ati thalitha mukabbiran. Annan Muhammad sallam yana miƙewa zuwa ga raka'a ta uku mai kabbara. Muna fahimta? Wa amara bihi musii salatu fi qawli summa sana'a zalika fi kulli raka'atin wa sajada. Kenan in mutun ya dago a raka'a ta biyu, kenan zai tasawa ne da kabbara. Yanzu misali na zamna na ida tahiya ko, to yanzu daga nan zamne sai in ce Allahu akbar, sai in miƙe tsaye. Muna fahimta? Daga nan zamne, ko kuma daga nan in ce Allahu akbar bayan na daga nan zamne, ko kuma in zan tashi in ce Allahu akbar. Ba a san kabbararka ta wuce hannunka. Kenan ba a jan kabbara Allahu akbar a miƙe da ita. Sannan kuma ba sai an tashi ake kabbara ba, a'a, bakin da ka ida karatun tahiya daga nan zaka cewa Allahu akbar ka miƙe, ko kuma ka yi yankuri ka ce Allahu akbar, kana cirawa kahin hannunka ya bar ƙasa kabbarar ta yanke. Mun fahimta? A kun ga su malam Sagir suna ta tallaku cikin rami ko wani liman in sai ma ya miƙe tsaye yake kabbara, ba shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bace ba. Shine kenan mutum yayi wannan raka'a sai ya miƙe. To yanzu mutum ya dawo a raka'a ta uku. Raka'a ta uku ita kuma bayan mutum yayi ruku'i yayi sujada, kamar yadda mu ƙara tunatar da junanmu cewa in mutum na sallah tare da liman baka tahiya tare da liman. Muna fahimta? Sannan baka rige shi. Yanzu misali mun ɗago raka'a ta uku ko, yanzu ko tahiyar nan da aka ce kai sai liman ya miƙe tsaye sannan zaka tashi. Kun gane? Yanzu a ce ni ne liman na ida karatun tahiya ko? A to yanzu in nace Allahu akbar daga zamnan nan, to duk ma mu kan wanda ya tashi sai na yi tsaye cir. A to haka in muka zo ga raka'a ta uku, sannan raka'o'in nan guda biyu, misali yanzu sallah azhar ko? To yanzu in kai raka'o'in nan guda biyu na ƙarshe, kowace raka'a sai kayi ta'awuzi, sai kayi basmala. Yanzu na zo na yi raka'a biyu, na zamna zaman tahiya, na miƙe raka'a ta uku. To a kowace raka'a zan ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Muna fahimta har zuwa ƙarshe. Ba simplify ba ake yi, zaka ga wani daga ya dago rako'in nan wani ma dibi yake ba a karanta komai a ciki. Sannan karatun ba a haɗewa. Gani kake ai ba a ji. Muna fahimta yadda wa kake bayyana ma karatu? In ka yi karatu a cikin sallah wa kake bayyana ma? A? To in ka asirta bai ji? A? Yana ji kenan. Kaga yadda ka nutsu can kai karatu a bayyane, haka ake so in an zo ga rako inda ba a bayyana karatu ka nutsu, ka bi su aya bayan aya yadda zaka ba mamun bayan mamu wanda suke bin ka baya su ma su samu dama su yi wannan karatun. Muna fahimta ko? Kenan sai an yi ta'awuzi, sai an yi basmala. Sannan bayan mutum ya ida karatun suratul Fatiha, kamar yadda mun karanta da wanda muka fara karatu tare da su sun sani, ya halitta ga mutum a rako'i biyu na ƙarshe in ya samu dama ya ƙara wani abu, wani sura ko wani abun nan. Muna fahimta? Ba wani sujada qabli ko ba'adi. Sannan matsala na gaba shine wani zaka ga shi irin sallah azhar da la'asar in yayi shiru ya liƙe baki kenan sai assalamu alaikum. Wai wani dibi yake cikin zuciya ake karatu, kaji dan iska. Wa ya gaya muka? Kai ko istighfari kai cikin zuciya ba kai istighfari ba, duk abin da kai cikin zuciya tunani sunan shi. Muna fahimta? In tasbihi za kai sai bakinka ya motsa kana subhanallah, in ba bayyana ba za kai bakinka ya motsa letter in ya zama na bakinka yana motsa wurin gayanta in istighfari kake yi. Muna fahimta? To haka karatu, ai mun karanta da ku sallah azhar ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallah asar yadda yake karatu. Sahabbai ya kuke gane annabi na karatu? Suka ce geman shi yana motsawa, wani lokaci kuma yana jiyar da mu wasu ayoyi a cikin sallah azhar da sallar la'asar. A na taɓa ba ku labari nan wani ya muna shi cikin site ko a sallar la'asar ya zo ya bayyana wata aya ko wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga, saboda mi mutane ba makaranta suke zuwa ba. To annabi yana yin haka nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yanzu nan ka zo a sallar la'asar aka ji ka bayyana wata aya sai ka ji ana subhanallah subhanallah, ko wani ma cewa zai wancan sallar ta ɓaci. Saboda mi shi jahili ne, ya jahilci addini, Allah ya tsare mu. Kenan in kana bin liman sallar azhar sallar la'asar ba shiru ba kake yi. Muna fahimta? Bakinka kana karatu kai ma, sai dai sautinka bai hita, bakinka yana motsawa, kana gayin duka letarorin na yadda ake so a gaye su. A mun gane ko? To yanzu mutum ya zo ruku'i, sannan ruku'i in kana yi tare da liman shi ma, annan Muhammad sallallahu alaihi in ya ida karatu, misali ya ida suratul Fatiha, to maimakon ya tahi kai tsaye daga ya ida ya tahi ruku'i ko, sai ya ɗan yi shiru na kyalkisai gwanda. Misali inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ba daga ida inna shani'aka huwal abtar Allahu akbar, ba haka manzo Allah yake ba. In annabi ya ce inna shani'aka huwal abtar, sai ya shiru ya sheda na kyalkisai gwanda, sannan ya ce Allahu akbar ya tahi ruku'i. Mun gane? To in liman ya tahi ruku'i wa jiran shi za kai, jiran shi za kai sai yayi ruku'in sannan kai. Ranar nan ma mun yi sallah nan na ga wani bawan Allah shi ke tahiya yana jiran limai. Wallahi bakin da aka dago daga ruku'i ko wucewa yake yi, ya je can yayi tsugunne, liman yake jira in ya zo sujada su wuce ko kuma ya rige shi. To kun gani kenan in liman ya tahi ruku'i baka motsawa daga inda kake. Haka sahabi ya ce, ya ce in annabi ya dago daga ruku'i ma haka daga cikin mu ba mai motsawa. In annabi ya ce sami Allahu liman hamida, ce sai mun tabbatar manzo Allah ya miƙe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mun yi bayani ya ake cewa sami Allahu liman hamida ko annabi yana dagowa ne da ita, ba bayan an dago ba ake cewa sami Allahu liman hamida ko kuma a cikin ruku'i. Annabi yana dagowa da ita sami Allahu liman hamida, yana yin tsaye daidai to ta yanke. Mun gane? Daga nan sai Allahumma rabbana lakal hamdu ko rabbana lakal hamd. To haka in za a tahiya sujada sai ka jira liman ya tahi sujada. To tahiya sujada ya ake yi? Mun sha bayani. Tahiya sujada shine daga tsaye za ka yin kabbara Allahu akbar sannan ka tahi sujada. A ba da ita ake tahiya ba. Wani wasu ya je can ma yake yin tafa, ko ba haka nan ba ne ba?
To daga tsaye ake Allahu akbar sannan a tayi sujada. Haka ko ruku'in daga tsaye ake kabbara sannan a tahi. Mun fahimta ko? To yanzu sai mu je bayan wannan raka'a ta uku kayi sujada ka dago kayi ka tahi, sai raka'a ta huɗu ko? To ita kuma raka'a ta huɗu mutum zai miƙewa daga raka'a ta uku yana yin abin da ake ce majlisatul istirah ko? Ai na san duk mun san shi ko? A in mutum yayi raka'a ta farko a cikin sallah, annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in yayi raka'a ta farko ba daga ya dago daga sujada ba yake miƙewa, sai yayi jilsatul istirah. Shine in yayi raka'a ta farko yayi sujada Allahu akbar, ya dago Allahu akbar, ya koma Allahu akbar. Muna fahimta? To yanzu zai dagowa daga sujada ko ba daga ya dago ba yake miƙewa, a'a in ya dago sai yayi zamne, irin ka ce zaman da ake zaman tahiya, shine ake ce majlisatul istirah in ji malaman fiqh. To yanzu wannan zama annabi yana yin zama ne na kyalke second, ba a karanta komi cikin zaman. In annabi ya yi wannan zaman daga nan sai ya ce Allahu akbar sai ya miƙe, ko kuma ya miƙe sai ya yi je can ya yi kabbara. Wannan ai na ga da yawa daga cikin ku suna yin shi ko an fara samun ci gaba. To haka ana yin shi a raka'a ta uku in sallah mai raka'a huɗu ce. Kenan yanzu bayan ka yi tahiya, to raka'a ta uku ba tahiya za ka yi ba. In ka ɗago daga sujada ta ƙarshe sai ka ɗan zamna irin zaman da ake zaman tahiya. A ba a karanta komi, daga ka yi zama na kyalkse wani kuma sai ka yi kabbara sai ka miƙe, sai ka tayi zuwa raka'a ta huɗu. Ita ma raka'a ta huɗu in ka miƙe sai ka yi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kenan ba a haɗe aya da aya ko da inda ba a bayyana karatu. A mu kuma yanzu su malam rawi in suka kama mu inda ake bayyana karatu sai su yi ta jan mu, ko ba haka nan ba? Daga mun zo inda ba a bayyanawa sai ka ga abin shaf shaf mun ida. Ban san in kun fahimta ba. Malam rawi koko? Akwai limaman da in kaji suna karatu ko Saudiya aka kai su za su iya ba da sallah, amma daga an zo raka'an nan inda ba a bayyana karatu kafin ka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir, saka ga shi har ya ce Allahu akbar. To wancan da kake bayyana ma shi dai ne kake asarta ma kuma yana ji. Allah har abin da ke da kai cikin zuciya ya sani, balle abin da baki ya gai. To Allah ya datar da mu. To kenan in mutum ya tahi wannan raka'a ta huɗu yana karanta suratul Fatiha, wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙarawa da wasu ayoyi ko wasu surori. Misali kana sallah tare da liman, a ida suratul Fatiha bai liman bai yi kabbara ba, zaka iya ƙara karanta wata sura, ko kuma shi liman in bayan ya ida suratul Fatiha ya ƙara, kamar yadda muka karanta masu littafin ga sunan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙarawa wasu ayoyi a cikin Alkur'ani a irin rako'i na ƙarshe sallar azhar ko kuma sallar la'asar. To yanzu muna raka'a ta uku. To yanzu ka tahi raka'a ta uku bayan ka yi da suratul Fatiha ka yi ruku'i. A to yanzu za mu tashi ɗagowa ne daga ruku'i. Shine malam ya ce alqunutu fi salawatil khams, yin alqunutu a cikin salloli guda biyar linnazila, lokacin da wani bala'i ko wani annoba ko wani sabon al'amari mara kyau ya faru a cikin al'umma. Muna fahimta? Kenan wai mu san alƙunutu in wannan ana yin ta duka a cikin salloli guda biyar, amma lokacin da wani al'amari ya faru. Ka san ɗan Nijar da daga cikin baiwar da Allah ya musu ba da wannan abun ba da yawa bisa alƙunutu in ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ba su san shi ba. To sannan kuma sanin da aka yi mishi akwai al'umma da dama wanda su kuma suna yin alƙunutu inni ba yadda manzo Allah ya karanta da ita ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan alqunut abu ne wanda yake tabbatacce a sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya halitta a yi shi lokacin da wani abu ya faru, lokacin da wani sabon al'amari ya zo, ko annoba ko kuma kaza ko kuma kaza ko kuma kaza. Kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya jarabe su da wani ciwo haka ko zazzaɓi ne mai zahi, sai annabi Muhammad sallallahu ya ce ya roki Allah, Allah ya ɗauki wannan ciwon da ya ɗora musu ya kaima mutanen Juhfa. Muna fahimta? Mutanen wani ƙauye ne, saboda su A lokacin ba mutanen kirki ba ne ba, bisa karɓa addini ba. Kawai annan Muhammad sallam ya ce bayan ya kwanta kuma sai ya maholkin ya ga wata tsohuwa da jiki mara kyau ta hita daga Madina ta je can wurin. Annabi ya ce Allah ya amshi addu'a shi kenan, wannan annobar ta bar su ta tafi wancan wurin. Muna fahimta, ya halitta in Allah ya ɗoro muku wata cuta ku roƙi Allah ya kai ta America ko horon shi ko kuma Rasha. Wani ya ce mala haddari shi to musulmai ne, ko su suka samu dama za su yaƙi addinin ku ha koko, amma kuna da alliance da su yanzu ko banda su adda. To Allah ya shige mu na gaba. Wannan alqunut annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, annabi yayi alqunut tsawon wata guda a cikin salloli guda biyar. Annabi ya rinka yi ma wasu addu'o'i na alkhairi, ya rinka addu'a Allah ya ƙwatar da wasu sahabban shi da aka kame, kuma ya rinka addu'a wanda suka kama sun Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya ɗora musu annoba irin annobar da Allah ya ɗora ma mutanen Annabi Yusuf. Tami shekara 7 cikin matsala na abinci na hori. Sun zo wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne sun ce sun musulunta, suna sa annabi ya ba su mutane su je su karantar da su. Aka ɗauki alarammomi mahardata alkur'ani, makaranta alkur'ani guda 70 aka ba su. Da aka ba su sai suka je suka yi ta yanka wannan sahabban, suka yi ta yanka su. Ina ji sai sahabi na ƙarshe ne wanda ya hau sama, suka ce sabko ce bai sabkowa, sai dai su kashe shi can wurin. Sai yake addu'a Allah ya bayyana ma annabin shi halin da suke ciki, Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin da suke ciki. Misali kamar wani ƙauye ne ya zo ya ce sun musulunta, suna son a ibi, kamar yanzu misali etudiant sun je NIMN, sun je wani ƙauye sun wasu wa'azi sun musulunta, sai suka ce to suna sa a ba su wasu shi su karantar da su, ashe munafikai ba in ba musuluncin gaskiya ba ne ba. To sai a ibi su wane ne yan IMN na wurin ko su Suleiman, su malam, su malam. To wani ya ce malam misalin mutuwa kuma a ba da dai ni. To ba jihadi kuka ta yi ba. Kawai ko da aka je sai suka yi ta yanka su. Kaji cin amana. Wannan ke nuna wallahi tallahi wannan Yahuda da Nasaru ko har abada ba za su taɓa yarda da mu ba, har abada ba za su taɓa amince muna ba, har sai in mun bi abin da suke son mu bi, shine mun bar musulunci. Muna fahimta, Allah yake cewa walan tarda anka Yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Kakka taɓa yarda da Yahuda da Nasaru matuƙar ba ka bi wannan addinin nasu ba wanda suke so ka bi. In ha baka ba addinin ba, Allah ya ce to wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna ta yaƙa ku. Mi suke so? Allah ya ce hatta yaruddukum, har sai sun ga kun yi ridda kun bar addini. Shine babban abin da suke so. Shi yasa musulmi ya halka daga kwanan da yake yi, ya zama na kai lakwal da kake lakwal ce ta ka taimaki addininka. Muna fahimta? Sai kaga Allah ya taimake ka ya baka babban post, amma in kana tunanin kai dai ya za a yi shinkafa ta hito, sai Allah ya barka da shinkafa. Duk lakwal in ka ta ida kan neman shinkafa. Mala Albani ya ce lokacin da ya samu garar da in shi ta injiniyar babba wanda ya riƙe matsayin a Afirka shi kaɗai ne, sai wani ya gan shi a Saudiya yana wa'azi da mikro, yana yawo yana ma mutane wa'azi. Sai wani ya ce hin shi can wai injiniya ne amma hin abin da yake. Ashe ya ji shi, ya ce sai ya sauke mikuran ya ce Allah tsine ma diplom inda za ta hana a yi wannan aiki, Allah ya tsine mata albarka. Ya ce kai su har karatun boko sun yi ne don su taimaki addininsu. To haka ake son duk musulmi ya kasance. Muna fahimta? Ya zama na ka yi boko, ka samu digirin digirgir, an ɗauki ka an baka wani post, sai ka ga to wani irin gudunmuwa za ka ba addininka. Kai ne director a ma'aikata, sai ka ce to kana son duka matan nan kowace in za ta zauwa da Allah ta yi haƙuri ta rinƙa sa hijabi. Muna fahimta? Ba wani abu ba ne ba. In kuma ba su sa hijabi, ka ce a rinƙa sa abu yaman da ya sa, a rinƙa sa kaya na mutunci. Ko Allah aƙalla ka taimaki addininka, ko ba haka nan ba ne ba?
Sannan irin abubuwan da za a rinƙa cuɗeɗeniya tsakanin mata da maza a matsayinka na shugaban ma'aikata, sai ka rinƙa jan hankalin mutane su bari. Ka ce kowa ya tsaya post ɗin shi ya aike shi. Ko kaga in aka zo da wata badakala ta cin hanci, ai baka goyon bayan ta ko? To kaga ka taimaki addininka, ka wakilci addininka. Kana nan an gan a zo a ce ma ga wata hanya ta cin hanci, ai dai turnan kuɗin mutane, ka ce a kai addininka ya hana ka. Ka taimaki addininka, ka wakilto. Haka ake son duk mu kasance. Sannan ya zamana kullum mu ga wani irin gudunmuwa za mu iya kawowa a cikin addini. In kai ma'aikaci ne, duk wata ka rinƙa cire wani abu cikin albashinka kana badawa don taimakon addininka. Ku gane me nake nufi? Musamman a ce kun hito daga ƙauye, ‘yan ƙauyen naku kun yi wata doguwar lakwal, Allah ya taimake ku kun samu ma'aikata a cikinku, sai ku ga wani irin gudunmuwa za ku iya kawowa na addini da na lakwal a cikin garinku. In ba su da lakwal mai kyau ku gina musu, in ba su da masallaci mai kyau ku gina musu, in ba su da makaranta mai kyau ku gina musu. Na san wasu da suka yi haka nan, suka gina makaranta garinsu, suka kawo malumai, suka ci gaba da ɗaukar nauyin maluma a ci gaba da karantar da ƙannensu da ɗiyansu kyauta. To ai kaga wannan an ci riba su ko? To amma wani daga ya haura ya je Yaman nan shikenan. Shi da ƙauyen su ma ɗiyan shi ba su san inda kakannin shi suke ba, ko ba haka nan ba ne ba? To kaga wannan lalaci ne. Allah ya raba mu da shi. To kun ga wannan sahabban da annan Muhammad sallam ya aika musu, sai suka kashe su, suka ci amana yarjejeniyar da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ta dalilin wannan sai annan Muhammad sallam ya ɗauki wata guda a cikin sallolin nan guda biyar yana musu muguwayen addu'o'i, yana Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta musu, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya ɗora musu bala'i irin bala'in da ya ɗora ma mutanen Annabi Yusuf. Da suka ji labari sai suka dawo suna cewa sun tuba. Sun ji annan Muhammad sallam ya zo a Ka'aba yana musu irin wannan muyagun addu'o'i, sai suka ce sun tuba. To a nan ne malumai sai Allah subhanahu wataala ya saukar da cewa laisa laka min al'amr shay'a, al'amarin ba a hannunka ba yake. In Allah ya ga dama zai iya yahe musu dan ba kai ba suka ma, ko ba haka nan ba ne ba, Allah ne suka ma. A to kenan tunda sun tuba al'amarin ba hannunka ba yake. Muna fahimta? Shi yasa ba mai shiga tsakanin Allah da bawan shi. Duk lahin da kai in ka tuba Allah zai yahe ma. To wannan daga cikinsu wasu sai suka dawo duk sai suka tuba. Kamar yanzu misali wanda ya kashe Hamza, oh ai kaga ya dawo. Kuna ta ne da ya zo ran annabi Muhammad sallam ya suka kare, annabi ce ɗaya nisa da shi saboda in yana kallon shi yana jin. Amma lokacin da aka kashe Hamza sun kashe ɗaya namu, annabi ya ce sai mun kashe kaza nasu. Allah ya ce a'a, ba haka al'amari yake ba. Aka ɗora duk wanda ya kawo wanda ya kashe Hamzan nan ya zo ga kaza. Da ya ji labari ya zo da kanshi ya ce ya tuba. A kuma Allah ya karɓi tuban shi. To su ma wannan haka ne. Shine wasu malamai suke cewa to ai da Allah ya sabkar laisa laka min al'amri shay'a, wai an shaye hukuncin alqunut, alhali ba haka nan ba ne ba. Za mu zo mu ji hadisai. Shine malai ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai annabi ya kasance iza arada an yad'u ala ahadin, a in zai yi ma wani addu'a ko wasu addu'a ta alkhairi, aw an yad'u li ahadin, ko kuma zai yin addu'a ta tashin hankali ga wasu, sai ce qadat, sai annabi Muhammad sallam ya alqunutu. A ina yake yi? Sai ce fi raka'atil akhira, a raka'a ta ƙarshe ba'da ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i. Wannan hadisi na farko, malam ya ce hadisi na farko shine lamba 5 ko, ya ce Bukhari da Ahmad su suka rawaito shi. Yace abin da ake nihi da alqunut shine wal marad bihi huna ay addu'a fi salat, shine yin addu'a a cikin sallah fi makanin makhsus min al-qiyam, shine yin addu'a a cikin sallah a wani wuri da aka keɓance.
Muna fahimta? Kuma a tsaye shine abin da ake nihi da alqunut. Kina annabi yana yin alqunut ne a raka'a ta ƙarshe bayan ya dago daga ruku'u. Yaya ya ce? Idza qala sami Allahu liman hamida. In annabi ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce Allahumma rabbana lakal hamd. Muna fahimta? Kenan wannan dama mun yi cikin karatu ko wani lokaci annabi yana cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, wani lokaci yana cewa Allahumma rabbana lakal hamd, wani lokaci a ce mai lakal hamdu rabbana. Mu yanzu dai guda muka riƙe tun wanda muka gada uwaye da kakanni, ko ba haka nan ba? Kai yanzu ka zo irin masalatan na uwaye muka dago ka ce sami Allahu liman hamida lakal hamdu rabbana, sai a ce wani sabon shiga taka ne kuma wani, saboda wancan suka sani ko. To kun ji sai annabi ya ce sami Allahu liman hamida, sai ce lakal hamdu rabbana. Kenan in mutum ya ce sami Allahu liman hamida lakal hamdu ko Allahumma lakal hamdu rabbana, shine sai mutum ya ce mi ba a cewa hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. A bakin da aka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, sai annabi Muhammad sallam ya fara yin alqunut. A muna fahimta ko? Ya ake yi? Sai ya ce wa kana yajharu bi du'aihi. Annan Muhammad sallam ya kasance in yana yin alqunut in yana yin ta ne a bayyane, ba a asirce ba yake, yana bayyanawa. Muna fahimta? Yace wa yarfa yadayhi, sannan annan Muhammad sallam lokacin da yake alqunut in yana daga hannuwan shi. Wa yu'min man khalfahu, sannan wanda suke bayan shi sahabbai suna cewa amin amin amin. A kinan kun ga in ana yin alqunut sai a daga hannu, wanda ke baya sai ya ce amin amin lokacin da ake yin addu'a. Shi ma wancan hadisin guda malai ce Bukhari da Ahmad su suka rawaito shi. Shi kuma hadisin da yake bayanin ana ɗaga hannu, sai malam ya ce Ahmad wa Tabarani bi sanadin sahih. Imam Ahmad wa Tabarani su suka rawaito shi da isnadi ingantacce, ce wa hadha mazhab Ahmad wa Ishaq annahu yarfa yadayhi fil qunut. Wannan shine abin da Ishaq bin Rawiya da kuma Imam Ahmad, shine mazhaba na Hanbaliya, suka tai cewa in ana alqunut ana daga hannu, kama fil masail, kamar yadda yake a cikin littafin al masail na Imam al-Mawardi. Yace wa amma masul waje, amma kun ga shaho huska bihima lokacin da aka gama alqunut. Muna fahimta? Ana Allahumma kaza Allah, baya an gama sha huska, sai mala ya ce falam yardi fi hadha mawtin, ba a rawaito ba samsam annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya gama alqunut yana sha huskar shi. Muna fahimta? Sai ya ce fa huwa bid'atun, dan haka wannan bid'a ne. A kai malam, mu Allah ya mu arzikin jahilai ne wallahi. Yau shi wani alƙunutun ma ba dai a yi ba kawai, yau ya san me ake cewa kawai dai amin amin, in ma an roƙo ba mu hadda shi to amin, ko ba haka nan ba? Mala ya ce yin wannan bid'a ne. To ya ce wa amma kharijus sala, amma shafa addu'a bayan sallah, malam ya ce falam yasih, shi ma bai inganta ba. Allah ji kanmu. Shafa addu'a bai inganta ba daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce wa kullu ma rawa fi zalika da'ifun, duk wasu hadisai da ake rawaitawa a ce wai bayan an yi da addu'a a shafa, mala ya ce dukkan su da ifai ne. Sai ce kai wa ba'duhu ashaddu da'afan min ba'd, wasun su ma raunin su ya munana kan wa'ansu. Muna fahimta? Yace kama haqqaqtahu, mala ya ce kamar yadda ne ta haƙiƙin wannan hadisan fi da'if Abi Dawud, a cikin da'if sunan Abi Dawud, ya ce wal ahadisu sahiha, da kuma silsila ahadisu sahiha wa da'ifa. Yace walizalika qala, saboda haka ne ma wani babban malami Al-Izz bin Abdussalam yake cewa fi ba'di fatawihi, a wasu fatawoyi da ake tambaye shi, malam menene hukuncin mutum yayi bayan an yi da adda a ce an shaha, ko addu'an mutuwa, ko zanen suna, ko ɗar ma'armi, ko bayan sallah? Sai ce la yaf'aluhu illa al-juhal, ba wanda ke shaha addu'a bayan an ida sai jahili. Manya a kina akwai su da yawa ko ba hani ne ce ba karantawa ne, kuma ga sifatu sala nan ga hannunku, ko ba haka nan ba?
Kuma mas'ala ce wadda take ta ilimi. Wallahi da mun ɗauko silsilatul ahadisu da'ifa ku ga yadda Muhammad Nasiruddin Albani yayi kace-kace da hadisan, ko mu ɗauko asul sifatu sala ku gani, wallahi za ka yi mamaki. Shi da ja wancan na alƙunuta a cikin sallah bid'a ne. Shi kuma wanga da ake shahawa dukkan hadisan ba su inganta ba. Har da ma hadisan da ake kawa shubuha kaza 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 kaza, duka malam ya ba hadisan ɗaya bayan ɗaya ya yi takharijin su. Kuma masala ce ta ilimi, in ka ce ana shaha zo buɗe karanto hadisin. Eh, ingantan mu da shi mu gani. Ba a shahawa. Ya ce ka ji wani sabon karatu. Ko? Ko ana shahawa? Wanda ya ce ana shahawa, bismillah. Kun san menene ko? Wasu al'adu ne wanda mu musamman nan mun riga mun taso da su. Yanzu za ka ga mutum wai irin ko gaisawa aka yi, sai ka ga mutum irin gaisa nan da ake, ka gaisa da mutum ka ga ya ɗauko hannu ya maida ga gaba. Me wannan? Ko wata shegantaka ce. Ko kuma ka ga mutum ya zo sallah yana sa hannun shi inda zai sujjada, yana gogewa yana haka. Ai kuna ganin tsohi na yi ko kakanninmu inda za ta sujjada sai kaga ta yi haka, ta goge, ta ƙara. Tsohuwa ya saki, ko kuma ida sallah kaga an yi haka, an yi haka. Wallahi duk jahilci ne, ba wani abu ne ba. Kenan kun ga tsohin nan namu suna da haƙƙi akan mu na muhimmi, na mu je mu karantar da su cikin girmamawa da kyautatawa, mu nuna musu cewa mamma wannan abubuwan da kuke ba haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar ba, ga yadda sunna annan Muhammad sallam ta karantar. Sannan in ka ɗauka sai ka ji an ce Fatiha. Me Fatiha? A ku bincika da larabci ku gani me ma'anar shi. Sannan kuma ku liƙewa ce kuke yi fa. An zo ƙarshe ko rihi haka kun sha, ya ne al'amarin yake? A akwai tufka da walala da aiku ne ke yi ko? To kenan duka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Muna fahimta ko? Malam ya ce wa kana yaqnut, ai wancan hadisi da yake cewa sahabbai suna da bayan shi, ya ce Abu Dawud ya rawaito shi wa Sarraj wa Sahih Hakim wa faqahu Zahabi. Imam Hakim kuma ya inganta hadisin, kuma Imam Zahabi shi ma yayi mishi muwafaqa, shine ya inganta hadisin. Muna fahimta? Kenan shi ma Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin tunda yi shiru kan hadisin. Sai ya ce wa kana yaqnut fi salawatil khams kullaha, annan Muhammad sallam ya kasance yana yin alkunuta a salloli guda biyar dukkansu. A lakinnahu, sai dai kana la yaqnut fiha illa idza da'a li qaumin a aw da'a ala qaumin. Sai dai annan Muhammad sallam in kaga yana yin alkunuta a cikin salloli guda biyar, to zai yi ma wasu addu'a ne ta alkhairi, sun shiga wani yanayi Allah ya kwato su, ko Allah ya yaye musu abin da ke damun su, ko kuma zai yi addu'a ne na fatan bala'i ga wa'ansu. Muna fahimta? Ya halitta ka yi fatan bala'i ya samu wanda ba musulmi ba, musamman wanda yake cuta ma addini. Yanzu misali ƙarara Amerika ta hito tana faɗa da addini, ko ba haka nan ba ne ba? Ƙarara ta hito ta bayyana akwai sa hannunta cikin kashe mutane da ake a Palestine, ko? Wani ma ruwaya da na ji an ce ta ce wai Nigeria irin shari'o'in nan da ake na musulunci duk sai an tsaida su. Kalla hawai magana da ta yi, ta ce wai za ta kawo hari Nigeria kan an ce ana kashe Kiristoci. Su kaga ƙarara suke kare addininsu, ko ba haka nan ba ne ba? Ƙarara suke shirye da su yi ta'addanci. To irin wannan sai a rinƙa yi musu alƙunuta, Allah ya tarwatsa su, Allah ya wargaza su, Allah ya sabkan musu da wani bala'i ko annoba wanda zai ƙarar da su baki ɗaya. Muna fahimta? Kenan yake cewa faruba ma ƙala, wani lokaci sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce Allahumma anji Walid, Allahumma anji Walid bin al-Walid wa Salmata bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a, Allahumma shdud wada'tuka ala al-mudar waj'alha sinina kasinin Yusuf, Allahumma al'in Lihyan wa Ri'lan wa Zakawan wa Asiyata asallaha wa rasulahu.
Yake cewa Allahumma anji Walid bin Walid, ya Allah ka kwatar, ya Allah ka tseratar, ya Allah ka kuɓutar da Walid dan Walid, sannan kuma da Salmata dan Hisham wa Iyash bin Abi Rabi'a, duka sunayen sahabbai ne. Makaranta annabi yana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsamar da su daga halin da suke ciki. Muna fahimta? Ai mun ce aika ana ta yanka su, Allah ya tsamar da su, Allah ya kuɓutar da su. Muna fahimta? Kenan yanzu kaga in wani abu ya samu wani sai a rinƙa yi ana an neman addu'a, ana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mi, ya tsamar da shi, ya yaye mai wannan abin da ke damun shi. Sai yake cewa kuma Allahumma shdid, ya Allah ka sabkar da bala'i, ya Allah ka tsananta, ya Allah ka kuntata, ka sabkar da tashin hankali ga ƙabilar Mudar, ga wani ƙabila ne. Ya ce ya Allah ka ɗora musu annoba irin annobar da ka ɗora ma mutanen Annabi Yusuf. A jika ji sai ya ce kuma Allahumma ya Allah il in ka tsine ma Luhyan wa Ri'ila, ka tsine ma wannan ƙabilolin guda biyu, wa Zakwan wa Asiyata. Ya ce asatillaha wa rasulahu, saboda duk sun saba ma Allah da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda a nan ne malumai suke cewa ƙarara ya halitta ka kama sunan ƙasa, muna fahimta, ko kuma sunan mutum a rinƙa yi mai addu'a ta alkhairi ko kuma a rinƙa tsine mai albarka a cikin alƙunutu. Me dalili? Ai gashi manzo Allah ya kira wa ansu, ko ba haka nan ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Sai malam ya ce thumma kana yaqulu, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza faraga min alqunut, in ya ida alqunut in Allahu akbar, sai yayi kabbara daga tsaye. Muna fahimta? Fayyasu, sai annabi ta yi sujada. Kenan in an ida alqunut in ba da kabbara ake tahiya ba, a'a daga nan an ida ake yin kabbara sannan a tahimi, sannan a tahi sujada. To a cikin wannan alqunut in akwai hukunce hukunce wanda malumai suke bayani. Na farko kaga yana nuna ashe ita alqunut in addu'a ce wadda ake yi dangance da yanayin da al'umma suke ciki. Muna fahimta? Mun kuma yanzu na malamanmu daga an ce alqunutu kullum guda ce, Allahumma adna fi man hadait wa afina fi man atait wa tawallana fi man tawallait, ko? To ai wata alqunutin da ake ba ta da alaka da yanayin ko kuma irin addu'a da ake son a yi. Yanzu ai ka ji ga da manzo Allah ya ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin ta ce muke yi, ba irin ta bace muke, amma kuma ba irin ta ba za mu, sai dai za mu yi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Shine in muna so Allah ya kuɓutar da wa'ansu ne, ga yadda za mu rinƙa yin addu'an ne muna ya Allah ka kuɓutar da wani, kai kaza kai kaza. Muna fahimta? In kuma za mu addu'a ne ga tashi hankali ga wasu, su ma ga yadda irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, haka nan za a yi. Kenan wataƙila saboda lokaci saura mana minti 10 ko? Sha nawa? A diba dai. Minti 10 ko? Kenan ba mu sani ba, wataƙila za a samun tambayoyi kan mu shiga alqunut fil witr, sannan kuma da bayanin hukunce-hukuncen da muka ce zami. Sannan akwai alqunut wadda ake a cikin witri ko? A? Wace alqunut ce a cikin witri? A? Wace ce? Ban ji ba. In an zo raka a ƙarshe a witiri, misali ga qiyamul layl ba kullum ana yin ta a raka ta ƙarshe, to haka ana yin ta lokacin da ka miƙe kana shafa'i da witiri. To lokacin da ka zo witirin nan kana iya yin alqunut. Annan Muhammad sallam yana yi. Mu da yake tsoyin ma shafa'i da witirin kawai aka koya musu, ba a karantar da su cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana yin wannan alqunut in ba a witiri wani lokaci. Sannan akwai alƙunuta inda ake bayan sallah asuba ko? A? Akwai ta ko? Ko ba ku yin ta? A? Kuna yin ta?
A? Ban ji ba. Ita kuka taso kuka ga ana yi lokacin nan ƙwarai da gaske alƙunuti inda na bayan sallah asuba. Har yanzu ƙauyuka ana yi da kuma hannan Maradi birni. Subhanallah. Iko Allah. A to ka musu wa'azi tunda kai ka gani mu ba mu gani ba. Alƙunutu da ake bayan sallah asuba bid'a ne. Ba daidai ba ne ba. Kwarai da gaskiya saba makarantarwa na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wataƙila sati mai zuwa mu zo mu yi bayani kan wannan alƙunut da ake yi na bayan sallah asuba wanda bai da asali. Balle musamman in ka ga yadda ai kun je da annabi yake yana tashi a bayyane ko, to su waya suke yi, shiru ne yake sai zuwa can ka ji ce. To wannan manzo Allah bai karantar da ita ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yanzu an fara wayewa, al'umma da dama sun bari ta, ko ba haka nan ba ne? To in ana karatu al'umma kuma suna wayewa. Eh, za mu saurarawa har zuwa sati mai zawa. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. In akwai tambaya ko wurin da aka yi kuskure insha Allah za a iya tunatar da mu. Alaikum salam.
Hukuncin mai yin bid'a a cikin sallah, akwai sallar shi bid'a?
Ban ji ba.
Mai yin bid'a a cikin sallar shi, akwai sallar shi ko ta ɓaci?
Me hukuncin mayin bid'a a cikin sallar shi? Mayin bid'a a cikin sallar shi, inda yayi sallar shi, sallar shi tayi, kuma zaka iya bin shi sallah. Abin da ke daidai shine kai mai nasiha in ya ji, in ma ka mai nasiha ya ƙi ji, in akwai inda zaka yin sallah ka kai, in kuma babu zaka iya ci gaba da bin shi can, abin da yi ya rage nashi. Ai mun karanta karatunmu na sifatu salat can baya ko hadisin Bukhari da annabi ke bayanin wasu limamai wanda suke jan mutane sallah. Suna jan mutane sallah tare da suna sane da abubuwan da suke wasu ba daidai ba ne ba, kuma sun ƙi karɓar gyara. Muna fahimta? Yanzu kamar misali a rakawo'in nan biyu da muka ba da misali na bayan sallah, ai kowa ya san karatun da ake na suratul Fatiha can ba a nutsuwa a yi shi haka ko? To ai kowa ya san wannan ba daidai ba ne ba. Ana bin su sallah, sai dai wanda yake bid'a, bid'a shi wadda take kahurta shi, to wannan ba abin shi sallah. Amma da wannan masu yin alƙunutu bayan sallah asuba, in baka da wani masallaci kusa sai su, in dai suna ruku'i lahiya lau da sujada lahiya lau, ai sai ka bi shi sallah. Amma malam sai da kamar wa'azi. Kun san matsalar da ke da kowa, wasu mu ba su iya wa'azi ba ne. Irin wannan malaman na namu na gargajiya, in kana son ka musu wa'azi yayi tasiri, rinka musu alheri. Duk in ka dan zara hannunka hiddo wani abu ba shi. To duk abin da ka ce mai kaza ne sai ce eh haka ne, kuma ba haka, to yayi ya rasa da shinkafa shi. Sai yan kaɗan daga ciki. To matsalar da ke da kai ba a kyautata musu, ko ba haka nan ba? Kawai ba ka kyautata ma mutum ka zo ka ce mai ba haka ake, sai ya ce yau kai wa kai, sai ku yi ta rigima da su. To Allah shige mu daga. Alaikum salam.
Malam, cikin sallah waɗanne kabbarori ne suka halitta a ɗaga hannu?
Annan ya ce cikin sallah wasu kabbarori ne ake daga hannu. Mun karanta a cikin littafi na annan Muhammad sallam duk wani gaba misali inda ake duka ko ake tashi, wani lokaci annabi yana daga hannu. Ko misali ɗagawa daga sujada da tahiya sujada, annabi sallam wani lokaci yana ɗaga hannu. In ka ɗago daga ruku'i annabi yana ɗaga hannu. In zai tahiya sujada wani lokaci yana ɗaga hannu. Duk ɗaga hannun nan akwai lada. A wani ho bakin da ya na kabbara halman nan shikenan. Bakin da ya Allahu akbar to shikenan, shi ya kare ɗaga hannu a cikin sallah. Allah shige mu na gaba. Alaikum salam wa rahmatullah. Wai me yin salatul fati wanda ya san ta inda aka samo salatul fati?
Da wanda ya yarda da falalar da ke da kwai cikin salatul fati, ya halitta a bishi sallah? Bai halitta ba. Wannan shine fatoyin malaman duniya. Kwarai da gaske, duk wanda ya yarda da salatul fati, ya yarda da ita, to bai halitta ka bi shi sallah ba, saboda yarda da ita yana sa mutum ya zama na kahuri. Muna fahimta? Saboda mi? In ka yarda da cewa manzan Allah ya karantar da ita, ai kai arne ne, ba musulmi ba ne ba. Ka yarda ke da an sake yin wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sannan ka yarda manzan Allah ya taso daga Madina a cikin kabarin shi ya zo har Senegal, Morocco. Muna fahimta? Sannan duk wanda ya da salatul fati ta hi alqur'ani so 6,000 ko so 600,000, kaga wannan ba musulmi ba ne ba. Amma mai yin salatul fati ta gargajiya irin wadda uwayenmu suka taso suka tarda ana yi, wannan dan bid'a ne kawai, wanda shi ma kamar uzurin jahilci, ko ba haka nan ba ne ba? Kawai sai ka bi shi sallah, babu wani abu. Amma in kana hira da shi kace to wai salatul fati nan ta hi alqur'ani, in ya ce ma ito, kaga ba musulmi ba ne ba. Mu ba mu yarda akwai abin da ya alqur'ani ba, ko ba haka nan ba ne ba? Amma in kace ka da salatul fati ta hi alqur'ani, sai ce subhanallah, yaro lahiyarka, salatul fati ta yi alqur'ani. To kaga wannan sai ka mai uzurin jahilci, ko ba haka nan ba? Sai ka ci gaba da bin shi sallah kawai. Lokaci zuwa lokaci kana dan baya wani abu, kana mai nasiha, in Allah ya sa ya gyara shi kenan. Ai yanzu suna ta ragewa, suna ta ragewa. Kabiru Gombe ce sun je wurin wani ɗan ma'arme, ko da ɗan bida'a ya ce fatiha, ko da ya ɗago kai ya ga wani Ustaz kusa da shi da geme da asawaki ya ƙwara mai ido, sai ce da kursi ya ƙi cewa da salatul fati. Ai yanzu ku lura ba, suna da wayo, har in suka ga wanda suke gaban nan da Ahlus sunna ne, wallahi ba su cewa salatul fati. Sai ka ji ya ce ayi fatiha da salata annabi, ko ayi fatiha da inna ina, ko da iza ja'a. Amma in ya gano duk nasu ne gaba, sai ya ce to fatiha da salatul fati. Na'am, Allah ya shirye da mu.
Masu ɗan tsoron ɗan ƙanana suna ɗan rangadi suna la ilaha illallah su ba.
Ya ce me hukuncin masu ɗora kyalle suna rangaji suna la ilaha illallah? To su ma wannan kashi biyu ne. Duk wanda yake yin wazifa kawai ya ga ana yi ne je ya zamna, to kawai ba shi uzuri, jahili ne, ya halitta ka bi shi sallah. Amma duk wanda ke yin wazifa yake ce ma Shehu wane ya bashi wazifa, muna fahimta? To wannan ba musulmi ba ne. Sabida a cikin kyallan da kake gani sun ɗora, sun yarda annabi na nan, Abubakar na nan, duk sahaban nan suna nan, sun taso daga inda suke sun zo. Sannan a wannan kyallan da kake gani ana ja, daga akwai sharuɗan wazifa wanda wallahi in aka karanta ma sharuɗan za ka yi mamaki. To shi yasa su mahi yawanci masu yin wazifa a nan ka musu uzuri, jahilai ne, don ba su ma san wazifar ba. Haka wani ya ce wai shi ɗan wazifa ne, na ce wa ya baka wazifa? A tsinci a titi ka haɗu da ita koko? Dan ita ba a haɗuwa da ita a titi, sai ka je wurin muƙaddimi ya baka. In kuma ya baka wazifa, lokacin da kake wazifa sharaɗi shine kakka hararo kowa sai shi. Muna fahimta? Sannan daga cikin wazifa akwai abubuwa wanda ake da dama manzo Allah bai karantar da su ba. Na daga ciki ana karanta jauhara, ana salatul fati, ko ba haka nan ba ne ba? To kaji wannan salatul fati gata ga jauhara, ka zo ka duka abubuwan nan, wasu abubuwa ne wanda insha Allah in karatu yi karatu za a ci gaba da hitawa da su, ana yi ma al'umma bayani. Allah ya datar da mu. Na daga cikin sharaɗin wazifa fa, banda ka bar sallah ma da ka barta. Na daga cikin sharuɗan wazifa shine dole dole in ka amshe ta sai ka yi ta a yini so biyu, in matsala ta kai matsala ka yi ta so ɗaya. Amma kakka yarda jurnan na ya zo ya wuce ba kai wazifa ba. Malam koyi ne kake na tana ba.
Wancan masallaci ba duk suna.
Wai ce masu ruku'i mutum ya duke kai, kawai jahilai ne fa. Mutum wani na gaya muku, wani in ya ruku'i zaka ga haddare suwar yake, a wani lilo yake saboda tsaba imani, shi kuma bai san jahilci ba ne kawai. Ba ku lura ba?
Zaka ga in yayi ruku'i da gasken na har wani haka yake da kasan ka kama mota faran yana haka. Ya sauko hucewa ce yake ya taho da kari ko. Ruku'i in aka yi shi baya yana miƙewa, wuya yana tsayawa kamar yadda baya yake, ba a ɗage kai, ba a duke shi haka. In mutum ya yi ruku'i idanuwan shi yana sa su a gaban shi, ba inda zai sujada ba. Muna fahimta, ba inda zaka sujada ba kake zira idanuwanka, a nan dai gaban nan naka nan kake bara idanuwanka. Sallan nan muna ta yi ne yadda muka ga dama. Allah ya shige muna gaba. Lokaci yayi ko da saura? A lallai yau mun raga lokuta diya. Akwai tambaya ne? Ashe da mun ƙara karatun ta. Na'am.
Wannan ni ne na magana fuskar da masa cikin ahalari. To, a nan ana ta fasara mu shi a zaman cewa idan yawan su. To ina sauraron Albani na Nigeria. Sai cewa ai wannan yana ji a lugari ko a shari'a ya gai na ɗan manta sai cewa yana nihi idan ta shanye. Idan ta shanye ake nufi da wannan fa'in ta basa. Shi ne na ɗan ke tambaya in gane ya ne.
Yadda ka ji Malam Albani ya yi bayani shine haka nan in ne. Yanzu za mu maido karatu a halari ranar Laraban nan za mu farawa. Akwai wurare da yawa wanda za ka ga kawai dai ana fasara mana su ne fasara wanda aka taso aka gada uwaye da kakanni. Wasunsu haka nan ne, wasunsu kuma akwai kurakurai. Muna fahimta. Na'am, na taɓa jin bayanin nan nashi. Eh, kuma da na ji bayanin ni ma na ƙara bincike na tabbatar da cewa yin wannan yadda ya bayani shine daidai. Akwai sharhi da wani daga cikin malamai na Akhdari shi ma da ya zo sai ya ƙara faɗaɗa bayanin ma saman kan yadda Malam Albani ya yi bayani. Ya yi bayani ga shi a tsari na Larabci yadda yake ga kuma asalin hukuncin yadda yake. Insha Allah muna aiki da sharhin wurin karatun namu. Allah ya datar da mu. To abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka, ya sa mu ayyukan mu albarka, ya sa mu karatuttukan mu albarka, ya sa mu kasuwancin mu albarka. Dukkan mu nan mabukata ne, muna da buƙatoci daban-daban wurin Allah. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah duk abin da ke damun mu Allah ka yaye mana. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah duk musulmin da ke fama da wani ciwo kowane iri ne Allah ka yaye mishi. Allah muna roƙonka duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Ya Allah duk wanda ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya in yana shirwa Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Allah ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.